Eric na fatan PSG ta cimma matsaya da ɗan wasan na wato Kylian Mbappe, sannan kuma Peter Schmeichel ya baiwa Andre Onana shawara. Kocin Paris Saint-Germain nan wato Luis Enrique na fatan ƙungiyar za ta cimma matsaya da Kylian Mbappe, sannan kuma ta kammala ɗaukar wato Usman Dembele. Dan ƙwallon ƙafan Faransa bayan atisaye bayan da ya sanar da cewa ba zai tsawaita kwantaraginsa ba da za ta ƙare a ƙarshen kakar bana. PSG na son sayar da Mbappe maimakon ta bayar da shi ya tafi ba tare da wani samun kuɗi akan ɗan wasan ba. Ina fatan ƙungiyar za ta cimma matsaya da ɗan wasan wanda za su amfana da juna, in ji tsohon kocin Barcelona. Ya kamata Mbappe bar PSG a ƙarshen kakar shekarar 2021 zuwa shekarar 2022, amma sai ya ƙara tsawaita ta zuwa kaka biyu da cewa za a iya ƙara masa shekara ɗaya. Amma yanzu dai mai shekara 24 ya sanar da ƙungiyar cewa baya fatan ƙara tsawaita kwantaraginsa da PSG, wanda ake cewa yana son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. PSG ba ta je atisayen tunkara kakar wasan bayan da Mbappe ba, wanda gudanar a yankin Asia. Bai amince da tattauna da kiran Al Hilal ba, wanda ke son sayan dan wasan akan kuɗi fam miliyan 259 domin ya buga wasa a Saudiya. PSG ta fara Ligue 1 a kakar wasa ta bana, inda za ta kaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lorient a ranar Asabar, amma ba a fayyace makomar Mbappe da Neymar da kuma Marco Verratti ba. Tsohon golan Manchester United na wato Peter Schmeichel ya baiwa Andre Onana shawara akan yadda ya kamata ya nuna kansa a Old Trafford. United ta ɗauki Onana, wato golan tawagar Kamaru, a bana daga Inter Milan bayan da ya aiki tare da Erik ten Hag a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Schmeichel ya koma Old Trafford ne a 1991 daga Brøndby ƙarƙashin sa Alex Ferguson, wanda shine kyaftin a lokacin da United ta ɗauki kofi a 1999 har ma da cin Bayern Munich a Champions League.